In dai ba na yi makowa ba dan za mu tashi. Yawwa, wannan nukta za ta yi bayani akan kai ɗan samari. Yawwa, dawo daga nan in zama za ka ji karatun ne. Al'aibu fir raqiqi. Wannan nukta za ta yi bayani akan idan aka sai bawa aka samu aibi tare da bawan, yaya za a yi? Wa'annan bayanai abinda nake fata kafin karatu ya yi nisa, kamar yadda kullum nake tunatar da mu cewa waɗanda suke da tunanan babu zancen bauta a musulunci, to su daina wannan maganar, domin wannan maganar ba ta yi daidai da karatu ba. Ci gaban zamani daban, maganar karatu daban. Karatu abinda yake tabbatacce a cikin Alkur'ani ko hadisan manzan Allah, babu wani ci gaban da zai zo ya gusar da shi. Na sha kawo mana gwagwarmaya wacce Maulana Shehu Ibrahim ya shayi da mazaje a wajen tarurruka daban-daban saboda wannan fahimtar gurguwa. Shi idan kana so ka yi bayani daidai wanda ba za a samu kuskure a cikinsa ba, kafin ka ce a yi ko kada a yi, to jagoranka ya zama liƙaulihi ta'ala ko liƙauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Idan kuwa abu babu shi a Alƙur'ani, babu shi a hadisi, to a hirɗinka ka yi kambama, ka yi kambama ka ce wannan abin babu shi ko ba za a yi ba. Ina laifin ka ce kai fahimtar ka, ka rage wa kanka nauyin ilimi. To saboda haka ko ba komai, mutumin da ya ji yadda ake bayani akan bayi maza da bayi mata, cinikinsu, sayansu, zai san cewa shari'a babu inda ta ce ta soke bauta. Tsarin da za a ce Bature ya hana bauta, mu ba bayan Bature ba ne. Abin da ke tsakaninmu da Bature maƙautaka. Idan Bature ya zo da abin da bai saba wa addininmu ba, muka ga zai amfane mu, sai mu ɗauka mu yi amfani da shi daidai da alhikimatu dalatul mu'mini akhazaha aina ma wajadaha. Amma idan maƙaucinmu a zaman duniya ya zo da abin da ya saba wa abin da Allah ya zo mana da shi, ba za mu karɓa ba, ba za mu yi aiki da shi ba. Wannan shine tabbataccen abu. Na yadda yanzu ci gaba ya zo cewa babu maganar bauta, amma kamar yadda nake tunatar da mu a kullum shine, kai 'yan samariya za ku ga mai guri na ya zo, ku tashi 'yan samari, ga mai guri na ya zo. Ba kore yara ake ba, amma dai mai gurin ne ya zo. Kamar yadda kullum nake tunatar da mu cewa tun zamanin da mu riƙe bawa ko baiwa ba kayan talaka ba ne, sai mutumin da ya ci ko ya kwanta ko ya sa kaya ya rufa, shi ne zai yi baiwa ko a zamanin da. To balantana da abu yanzu ya ta'azzara. Magana ta ƙarshe, saboda hutar da zukata, babu wani nassi a Alƙur'ani wanda ya magana akan bawa namiji ko baiwa mace wanda aka ce an soke shi.
Babu wani nassi a hadisin manzan Allah wanda ya magana akan bawa namiji ko baiwa mace wanda aka ce an shafe shi. In ka duba littattafan fiqihu, cike suke da magana akan yadda za a yi mu'amala da bayi. To wani ci gaban zamani ne zai zo ya ce ya soke babu shi? To wannan magana za ta yi bayani ne akan idan aka sai bayi ko aka sai bawa, bayan an saya sai aka samu aibi tare da shi, ya ya kamata a yi? حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر باع غلاما له ب800 درهم وباعه بالبراءة، فقال الذي ابتاعه لعبد الله بن عمر بالغلام داء، بالغلام داء لم تسمه لي، فاختصما إلى عثمان بن عفان، فقال الرجل: باعني عبدا وبه داء لم يسمه، وقال عبد الله: بعته بالبراءة. فقضى عثمان بن عفان على عبد الله بن عمر أن يحلف له: لقد باعه العبد وما به داء يعلمه. فأبى عبد الله أن يحلف، وارتجع العبد، فصح عنده، فباعه عبد الله بعد ذلك ب1500 درهم. حدثني يحيى زنتدني عن مالك، يا كربو دغ إمام المذهبي، عن يحيى بن سعيد، يا كربو دغ يحيى دان سعيد، an Salim ibn Abdullah, shi kuma ya karɓo daga Salim dan Abdullah, anna Abdullahi ibn Umara, cewa Sayyidi Abdullahi dan Umar, ba a gulaman, ya sayar da wani bawa, bi 800 dirhamin, dirhami 800 ya sayar da shi. Wa ba'ahu bil bara'ati, ya sayar da shi yana tangaran gam. Yawwa, wa ba'ahu bil bara'ati, ya sayar da shi yana tangaran gam, tangaran gam, ma'ana ba da wata rashin lafiya, ba da wata illa. Yawwa. Faqala allazi ta'ahu, sai wanda ya sayi bawan ya dawo kotu. Faqala allazi ta'ahu li Abdullahi Ibn Umar, sai wanda ya sayi bawan ya zo wajen Sayyidi Abdullahi dan Umar, bil gulami, ya zo da bawan wajensa, sai ya ce: bil gulami da'un lam tusammihi li. Ya ce: Sayyidi Abdullahi, ya za ka yi haka? Ya ce: mene maka? Ya ce: ya za ka sayan man da bawa, ka san yana da matsala, ka ka faɗa? Ya ce: a'a, ni sani na bawan nan da na sayan maka da shi, na sayan maka da shi tangaran gam, bai da kowace irin cuta. Fahtasama ila Usman ibn Affan. Magana karama sai ta zama babba, sai aka je kotu, aka kai kara wajen Sayyidi Usman. Shi mai kaya, mutumin shi ya je kai kara. Faƙalar rajulu, sai shi mutumin da ya sai bawan ya ce da Sayyidi Usman: ba ni abdan, wannan Sayyidi Abdullahi dan Umar da na kawo shi kara a wajenka, ya sayan min da bawa ne, wa bihi da'u, yana da wata cuta, lam yusammihi, bai gaya man yana da cuta ba, sai da na je na ga wannan cutar, saboda haka nake kara domin an cuce ni. Wa qala Abdullahi, sai Sayyidi Abdullahi ya ce: bi'tuhu bil bara'a. Sayyidi Usman, wannan bawa da na sayar da shi tangaran gam na sayar da shi, bai da kowace irin cuta. Faqada Usmanu ibn Affana, sai Sayyidi Usman ya yanke hukunci ga Sayyidi ala Abdullahi Ibn Umar, akan Sayyidi Abdullahi dan Umar, an ya halifa lahu, ya rantse akan wannan maganar, laqad ba'ahu al-abda, cewa ya sayan masa da bawa, wa ma bihi da'un ya'lamu, ba ya da wata cuta wacce ya san da ita ya ɓoye ta.
To a nan abu ne guda biyu. Na farko, a san da cuta a ɓoye ta shine mahallin wato shari'a. Injin da cutan nan daga baya ta fito, to wannan wata magana ce daban. Amma shi yana claiming ɗin an san da wannan cuta, aka ɓoye masa, aka sayar masa kawai don a cuce shi. To saboda haka, kamar yadda na faɗa, idan cutar shi ya tabbatar da babu ita, to zai rantse. In ya rantse, to kuma ya kuɓuta. Saboda haka sai wannan dole ya riƙe bawansa a haka. Ko kuma idan aka samu yarjejeniya, e, bawan nan yana da cuta iri kaza, kuma gaskiya ban faɗa ba, to ai kai ma ga cuta iri kaza, to a nan sai shari'a ta shiga tsakiya, a yi masa wannan illa da ta samu, ka biya ni ladar illata, kai ma ka biya ni ladar illata. Saboda haka in tada cinikin za a yi, a tada. In kuma wani zai riƙe ya yi wa ɗan uwansa ciko, to ya masa ciko. Amma waɗannan zantuttuka duka ba a kansu ake ba. Samimul maudu'i ko baitul kasida shine yana tuhuma cewa an ɓoye masa bawan nan yana da cuta, ba a gaya masa ba. Shine babban abin da ke damuwarsa. To, abin da ke ka'ida ta shari'a, idan aka ce an samu rigima irin wannan, shari'a cewa ta albayyinatu alal mudda'i ko wal yaminu ala man ankara. Albayyinatu alal mudda'i, wanda ya kai ƙara shine zai zo da shaida, eh, gashi hakika. To kaga a nan kenan abin da aka shafe, an shafa cewa alkali kafin ya zartar da wannan hukuncin sai da ya tabbatar da cewa eh, akwai alaƙar ciniki tsakanin wannan mutum da Sayyidi Abdullahi dan Umar, kuma ya tabbata cewa Sayyidi Abdullahi dan Umar ya sai wannan bawa, an yi wannan ciniki. Kaga wannan shine wanda aka shafe, domin idan ba a yi wannan ba, alkali ba zai iya zartar da hukunci ba. Yawwa, to wannan mai ƙara ya cika sharaɗansa. Mai shari'a wanda aka kai ƙara shine a ruwa, mai aka ɗora masa? An ya halifa, ya rantse. To fa'a ba Abdullahi an ya halifa, sai da Abdullahi ya ƙi ya rantse. To a nan maganganu ne guda biyu. Fa'a ba Abdullahi an ya halifa, ita rantsuwa, wato Allah abin da yake so a tsare ta, wa hafazu aymanakum, kada duk abin da ya faru ku rinka wasa da rantsuwa. A'a, wa hafazu aymanakum, ku rinka tsare rantsuwa ku, ku daina sakinta. Wani kauli malamin fassiru suka ce a'a, wa hafazu aymanakum, idan kuka yi rantsuwa to ku tabbatar da cewa eh, lalle kun tsaya abin da kuka faɗa ɗin nan, kun tabbatar da shi. Ma'ana in ka ce ba za ka yi kaza ba, to lalle ba za ka yi ɗin ba. Yawwa, kada ka zamanto yanzu yanzu ka rantse, yanzu yanzu ka dawo. Wa hafazu aymanakum. To a nan ne shari'a ta shiga saboda wannan maganar da Allah ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taj'alu Allah urdatan, eh, wala taj'alu Allah urdatan la aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kada ku sanya Allah urdatan, cewa dan kun riga ka ce ai ni na riga na rantse. A'a, ko ka riga ka rantse, abin da ya fi alkhairi sai ka fitar da kafara ka yi shi. Kada ka ce kai in ka rantse shi ka to ya zan yi, na riga na rantse. Ka yadda wannan abun ka yi shi ya fi kyau. Eh, ka rantse, fitar da kafara. To wannan shi yana daga cikin wahfazu aymanakum, ku tsare rantsuwarku. Amma kada mutum ya zamanto, kada ya zaton cewa yana daga cikin wahfazu aymanakum ka ce ai ni na riga na rantse.
Aini shikenan tunda na rantsi, to ya zan yi? Ga yadda za ka yi, ka fitar da kafara, shikenan. To ana so rantsuwa ko da kana da gaskiya, saboda girmama Allah ka ƙi rantsewa. Ba dai asara ce za ka yi ba, to ka yi asarar ka ƙi rantsuwar saboda girmama girman Allah, to ya fi alkhairi a wajenka fiye da ka rantse ka ɗauki haƙƙinka, balantana ka rantse a kan ƙarya, balantana ka rantse kawai ɗan wani tamani za a baka ka more. To a nan abin da shi sai dai Abdullahi yake nuna mana, nuna girman Allah ya fi samun haƙƙin mutum. A nan ya halatta ya iya rantsewa, in ya yi rantse bai laifi ba. Amma waɗanda suka san mu'amala da Allah, kullum Allah abin mutuntawa an fi cin ribarsa da shi, saboda shi mai girma ne. Shi kuma mai girma ba za a samu muhimmin abu wajensa ba sai da mutuntawa. Abu wannan idan ya zama na wajibi ne, tilas ka yi, in baka yi ba za a lallasa ka ne, baka isa ba, tilas ka yi. Amma wannan abu ne na girmamawa da daratawa ka yi, to ana cin ribar Allah da yawa wajen yi masa haka. To abin da da yawan ba ma ganewa kenan. Wancan hadisi na Sayyidi Abu Talha yana nuna mana cewa mutane kaso biyu ne a wajen Allah. Akwai 'yan mu, wajibi ne namu. Ina ya mala ya ka tsaya can, kai ma ka zama Alhaji Salu mai shan iska, ku dan buɗa masa. Alhaji Sani ne nake ganin, Alhaji Sani ne na ga kila shi ma Alhaji Salu, makautaka da Alhaji Salu ta bata shi. Wannan hadisi na Abu Talha da yake cewa mun yi shi a farkon Muwaɗɗa. Ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sa'irur ra'si yusma'u dawiyu sautihi wala nafqahu ma yaqulu hatta dana ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa idza huwa yas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil Islami faqala الصلوات الخمس كتبهن الله بين اليوم والليلة. فقال هل علي غيرهن؟ قال لا إلا أن تطوع. فقال ثم صوم رمضان؟ قال هل علي غيره؟ قال لا إلا أن تطوع. قال ثم الزكاة؟ قال هل علي غيرها؟ قال لا إلا أن تطوع. ثم الحج؟ قال هل علي غيرها؟ قال لا إلا أن تطوع. أنا idan muka duba za mu ga wannan mutum yana tambayar Annabi ne akan ainihin rukunai na addini. Maza Allah ya gaya musu guda biyar ne. Na farko salloli biyar, ya ce banda su akwai abin da ya wajaba a kaina? Ya ce a'a, sai dai in za ka yi aikin sa kai. Ba shi ne abin da muke magana kansa ba. Abu na me? Na daratawa, ba na tilastawa ba. Ya ce daga nan sai me? Ya ce sai azumin watan Ramadana. Ya ce ban da shi fa? Ya ce sai dai abin da ka sa kanka. Daga nan sai me? Ya ce sai zakka. Ya ce ban da ita fa? Ya ce ba abin da ya wajaba a kanka sai abin da ka sa kanka. Daga nan sai me? Ya ce sai haji. Ya ce ban da ita fa? Ya ce ba abin da ya wajaba a kanka sai abin da ka sa kanka. Fatawallar rajulu fawallar rajulu wa qala la azidu wa la anqusu. Sai ce ba zan ƙara ba zan rage ba abin da ka faɗa. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflahar rajulu in sadaqa.
Maza Allah ya ce wannan mutumin ɗan aljanna ne in yayi gaskiya. To a nan kaga wannan mutum kawai sallah biyar zai yi, ba nafila, ba wani ko raka'atayn alfajr babu. Asuba raka'a biyu kawai ya kama gabansa, azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, shikenan kawai. Haka zai yi har ya mutu. Azumi sai na Ramadana, kuɗinsa in kaga sun shiga hannun wani zakkaci. Haji tun ta farilla bai sake sha'awar zuwa ba, ba umra, ba hajin nafila. Annabi ya ce dan aljanna ne. To ai kaga wannan kai kanka ma in ka fahimci wannan sai ka hutar da kanka. Idan kaga wanda yake damuwa da abubuwan da ake na neman ƙarin lada, sai ka hutar da kanka. Ɗan wannan layin ne, ɗan wannan layin ba zai iya faɗowa ba wannan layin. Shi kuma ɗan nan layin, shi kuma ɗan duk abin da za a samu lada duk ƙanƙantarsa da mu ciki, sai dai in ba za mu iya yi ba. Duk abin da za a ce na tsarin samun lada ne wajen Allah, kama tun daga na fulfilin har zuwa kyautatawan, har zuwa duk wani abin da aka yadda a yi mu da mu ciki. Saboda haka ire-iren waɗannan ne za ka gansu da sun ji an faɗi wata addu'a.